Komai ake shiryawa ƙasar Nijar ba in bayan makirci. Wannan jirgi da ya sauka cikin ƙasar ta Benin ya sauka ne ba don komai ba sai don a kawo ƙarshen mutanen da suke al'ummar da suke a cikin ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Wani jirgi ne ya yi diren mikiya a dajin da yake a cikin ƙasar ita kanta ta Benin, wanda aka tabbatar da cewa jirgin mallakin ƙasar Faransa ne, kuma jirgin shakare yake da makamai haɗe da kayan abinci domin tallafawa 'yan ta'adda. Kuma ana zargin cewa wannan jirgi 'yan ta'addan da yake tallafawa ba ko ina 'yan ta'adda ba ne in bacin 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar ta Nijar. Su ne waɗanda ake ɗaukar nauyi ake ba su wannan al'amari, ma'ana dai ake ba su wannan makamai haɗe da abinciccika domin su ci su sake samun ƙarfin yaƙar ƙasar ta Nijar. Kuma suna ganin cewa wannan ita ce ribar su. Ma'ana dai wannan jirgi da ya sauka ɗin an tabbatar da cewa mallakin ƙasar Faransa ne, kuma dama tuni dai ƙasar Benin da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar ba a ga maciji. Tun lokacin da suka rufe bodar su suka ce ba sa son yin mu'amala da Benin, Benin ta kama wa Nijar ɗin mutum biyar, wanda har yanzu ba a samu an dawo daidai ba. Watakila wannan shine dalilin abin da ya sa da Benin ɗin da Nijar ɗin ake cikin gaba, wanda shine kuma abin da ya sa Benin ɗin ta bawa ƙasar Faransa dama domin shigo da makaman da za a yaƙi ƙasar ta Nijar, haɗe da rabawa 'yan ta'adda abincin da za su ci su samu ƙarfin yaƙar ƙasar ta Nijar, wanda 'yan ƙasar ta Nijar sun fara kira da cewa a fara alƙunuti in dai ba so ake a tashi ƙasar Nijar lokaci ɗaya ba tare da mutane sun ankara ba. Hakika dai 'yan ƙasar Nijar suna cikin tashin hankali haɗe da alhini. Waɗansu kuma sukan cewa gwamnatin sojan ce ta jawo musu, waɗansu kuma su ce a gwamnatin soja alkhairi ce a gare su. Suna so su sami 'yancin kansu ne, su kuma waɗanda suke ganin cewa ba sa so su ba su 'yancin, shi yasa ake ta wannan ƙulla-ƙulla. To wannan da yake nan irin rahoton da muke ɗauke da shi akan yadda asirin jirgin ya tonu wanda ya sauka domin kawo wa 'yan ta'adda abinci a cikin ƙasar ta Benin. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.